بسم الله الرحمن الرحيم العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 17 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wadda ta yi daidai da 18 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na 17 a cikin majalis na tafsirin Alkur'ani da muke yi a watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 62 a cikin suratul Qasas insha Allah. Amma kafin nan, tambayoyi da ƴan uwa kuka turo. Akwai wannan ya ce, malam, idan mutum larura ta kai shi inda ake yin kaɗe-kaɗe ko wani nau'i na saɓon Allah, in dai zai yi zikiri, zai yi ne da harshe ko kuma zai yi ne da zuciyarsa? Na farko dai, idan mutum ya je wajen da yake ana abubuwa na saɓon Allah, kaɗe-kaɗe, in yana da iko kada ya zauna a wajen, saboda yanda manzon Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza sami'u lagwa a'radu anhu, idan suka ji sashen zance sai su kau da kai daga gare su. Kuma kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin sifar ibadur Rahman, walladhina ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Sune wanda ba sa halartar, wato ba sa halartar wajen ƙarya, wato wajen abu wanda yake azzur, abin da yake ba dai, abin da yake ba gaskiya ba, wanda yake irin su kaɗa kaɗa duk sun shiga ciki. Wa idza marru bil lagwi marru kirama, idan suka wuce ta inda ake yin lagau, shine abin da yake ba shi da wani amfani la a duniya wala a lahira, marru kirama, sai su wuce suna masu girmama kansu, wato suna masu kau da kai. Wannan shine wajibi. To amma idan mutum ya kasance a inda ba zai iya bari ba, kamar inda ai misalin da muka kawo da muke wannan maganar shine kamar wanda suke shiga cikin mota wadda ake sanya kaɗe-kaɗe kuma ba su da iko su hana direban, ko kuma cikin jirgi, akwai jirgi da in aka zo sauka akwai waƙa ta musamman da ake yi a cikin jirgin, dan aka zo tashi akwai waƙa ta musamman da jirgin yake yi. To baka da ikon ka hana pilot din ya sanya wannan. To idan aka zo ana yin wannan, kai sai ka shagalta da zikiri. To wai tambayarsa shine, zikirin zai yi a zuci ne ko kuwa zai yi da harshe? Kai da harshe mana. Zikiri a zuci ai ba zikiri ba ne, wannan fikra ce. Amma zikiri a wanda yake na ambaton Allah shine kai da harshenka, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wa ana ma'ahu idza zakarani wa taharrakat bi shafatahu, ina tare da shi idan ya ambace ni kuma labbansa, leɓunansa suka motsa da ambatona. Saboda haka sai ka yi da harshe da leɓe, shine ka ambaci Allah. Saboda haka sai kai kuma ba zai gagara ne ana waƙa kai kuma kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ai ba zai gagara ba. To sannan wannan ya ce, malam, wasu daga cikin masallatan juma'a da ake yin sallah a ƙarfe 1, a wani lokacin sai liman ya fara huɗuba muktarin sallah yake, sai ya fara huɗuba muktarin sallah yake shiga. To malam, yin hakan ga ranar juma'a ya halatta? Don Allah malam, ina son ƙarin bayani. A zahir bai halatta ba, saboda ita sallar juma'a tana daga cikin, ita huɗuba tana daga cikin rukunnan juma'a, ba za a yi ta ba sai sallar juma'a ta sai lokacin juma'a yayi. Illa a bisa kaulin Hanabila, a mazhabar Hanabila za a iya yin huɗuba bar hatta sallar juma'a amma kafin zawa. Sai dai wannan kaulin kauli ne da ifi, kuma daga cikin mufradat ɗin mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi. Sai dai sauran malamai ba su sauran malamai sun saba da shi akan abinda akan wannan abin da ya tafi akai. Kuma hadisin da ya kafa hujja da shi, malamai sun masa fassara da ta fitar da shi daga yanda ya ɗauke shi. A zahir ita sallar juma'a a maimakon sallah azhar ce, saboda haka lokacin ta ba zai yi ba sai idan lokacin sallah azhar ya shiga. Kuma huɗu ba rukuni ce a cikin sallar juma'a, saboda haka ba za a fara huɗu ba sai idan lokacin juma'a ya shiga. Wannan shine abin da yake zahiri.
A bisa a mazhabar mafiya yawan daga cikin malamai. Sai dai waɗanda yake suka yi riko da mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, to inda wannan suka yi riko, to wannan sun yi taklidin mazhabar Ahmad, to kuma ya kamata su ma su koma su tsaya su duba su ga, su gani hujjojin mazhabobin guda biyu domin su sake tsokaci a cikin tarjihin da za su. Inda za su sake tsokaci, zai rajaha a gare su, zai rinjaya a gare su cewa mazhabar Imam Ahmad marjuha ce a cikin wannan matsalar, wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan ya ce, malam, wai menene hukuncin wanda ya sallah fiye da raka'a 11? Kuma wai idan mutum ya shafa'i da wuturi a bayan liman, ba zai iya yin wata sallah nafila ba? Matsala biyu. Matsala ta farko, yin sama da sallah raka'a 11 da a wajen sallar qiyamul layl ko sallar tarawih. Babu laifi mutum ya sallah raka'a da goma fiye da raka'a 11. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi qiyamul layl da raka'a 13 a hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani da hadisin Ibn Abbas. Hadisin Ibn Abbas yana cikin sahihain, hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani yana cikin Sahih Muslim. Ya halatta mutum yayi sallar dare da sama da raka'a 11 saboda wannan hadisi da na ambata, da kuma shi ita kanta ma hadisin Aisha radiyallahu anha. Daga cikin riwayar hadisin Aisha wadda ta ruwaito 11, akwai riwaya da ta zo ta tabbatar da raka'a 13 Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar dare. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ce. To kaga wannan wanda yayi ta 11, fa idza khashiya ahadukum alwitr alfajr falyutir bi rak'a tutir lahu ma qad salla. In yaji tsoron wutri alfajr, sai ya raka'a ɗaya ta zamanto ta cika, ta yi masa mara ga sallar da ya riga ya sallata. To wanda ya 11 yayi aiki da wannan hadisin, kuma wannan hadisin qauli ne ba fi'il ba ne, wal fi'l la umuma lahu, amma qaul irshadi ne, shiryarwa ne ga al'umma ga yadda za ku sallar dare. To wanda ya raka'a 11 ya yi aiki da wannan hadisin, wanda ya 13 ya yi aiki da wannan hadisin, wanda ya 39 kamar yadda mutanen Madina suke a zamanin Umar ibn Abdul Aziz ba tare da inkarin mai inkari ba, shi ma ya yi 39. Saboda haka idan ka ce duk wanda haramun ne, idan ka ce me ya ce haramun ya ce? To.
Tashi, tashi.
Sannu. Yawa. Ce ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kana jin Hausa? You don't speak Hausa? But you speak English. Say, "I bear witness that there is no God worthy of worship except Allah. I bear witness that Muhammad is the servant and messenger of Allah." So now you are Muslim. You want to change your name? What name do you want? Huh? Omar. Omar. Masha Allah. Masha Allah. Umar. Insha Allah. Barakallahu fi. To ku je sai a nuna masa inda zai yi wanka. Don haka amsa a wannan tambayar, hukuncin ƙari akan raka'a 11 halal ne, ya halatta. Kuma daga cikin hujja akan wannan shine abin da muka ambata na hadisin Aisha da hadisin Ibn Abbas da hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani, duk akwai tabbatar da yin sallah raka'a 13 a sallar dare. Sannan kuma da abin da hadisi ma wanda yake na kauli na Ibn Umar, salatul laili mathna mathna, da kuma ijma'in mutanen Madina. Domin mutanen Madina da suke yin sallah raka'a 39, mutanen Makka kuma suke sallah 23. Kuma wannan tun a zamanin Sayyidina Umar. Nan mutanen Makka da Madina tun a zamanin Sayyidina Umar ake 23. An fara 11 sai aka koma ake yin 23. A duk a tun a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ba samu wani yayin inkari ba. Bal da aka tambayi Imam Malik aka ce masa wannan raka'a 39 da ake a rage ta mana, sai ta ƙyale mutane da abin da suke. Kaga wanda suka fahimci a umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka san sunna kenan. An ma dangane da ɗaya ɓangaren cewa wai idan mutum ya yi shafa'i da wuturi a bayan liman ba zai iya yin wata sallar nafila ba, wannan ma kuskure ne. Zai iya yin sallar nafila.
Akwai littafi, ɗaliban ilimi ya kamata ku karanta shi, Muktasar Qiyamul Layl wa Qiyam Ramadan wa Salatul Witr na Muhammad ibn Nasr al-Marwazi. Muhammad ibn Nasr al-Marwazi cikin malaman hadisi waɗanda shi ma ya kai mujtahid, shine wanda ya littafin Ta'zim Qadri Salah. To a cikin littafinsa kuma yana a cikin littafinsa yana da babban kuma yana da muktasar din wanda ya ruwaito babu asani. Ya bayyana cewar wanda duk yayi wuturi, ya bayyana babi wanda yayi wuturi a farkon dare sannan ya tashi da daddare zai yi sallah, ya zai yi? Yace ra'ayi biyu ne ga na malamai, kuma kowanne daga ciki yana da madogara daga ayyukan sahabbai. Akwai wanda suka ce idan ya tashi da daddare sai ya raka'a ɗaya, sai da wannan wuturin da ya yi na farko sai ta gwamu da shi, sai ta zamanto shafa'i, sannan ya ta raka'a biyu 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 biyunsa, sannan ya sake yin wani wuturi. An ruwaito wannan daga Abdullahi bin Umar. Haka zalika an ruwaito wannan fatawar Sayyidina Ali cewa yana da zaɓi yayi haka. Mazhaba ta biyu ita ce abinda aka ruwaito daga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Aisha da Abu Huraira da Abdullahi ibn Abbas da kuma daga cikin tabi'ai Abu Mijlaz da Sa'id ibn al-Musayyib daga sanan tibi, cewa idan mutum ya yi wuturi a farkon dare, idan ya tashi sai kawai ya sallah raka'a biyu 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 biyu, har ba sai ya sake wani wuturi ba, sai ya sallah biyu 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 biyu. To su wancan wanda suka ce ya ƙara wata raka'a sannan ya yi raka'a biyu biyu sannan ya wuturi, shine Muhammad ibn Nasr al-Marwazi yake musu raddi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la witrani fi layla, ba wuturi biyu a dare. To su waɗannan sun yi thalatha autar fi layla, sun yi wuturi sau uku a cikin dare. Yayi raddin wannan mazhaba tasu da rauni, yace tana da rauni, amma abin da suka yi hujja da shi na cewa a hadisin Ibn Umar cewa ij'alu akhir salatikum bil-layli witra, ku sanya sallar daren ku ta ƙarshe ta zamanto wutiri. Yace wannan hadisin ala jihatil istihbab ne, ga wanda yake shirin cewar zai tashi a yayi sallah a ƙarshen dare, to ya sanya sallar ta ƙarshe ta zamanto wutiri, ba ta fuskar wajibci bane. Muhammad ibn Nasr Marwazi ya taujihin wannan. Kuma a cikin abin da aka ruwaito maka Sayyidina Abubakar yana yi, ai ya ishe ka hujja. Abubakar radiyallahu anhu wuturinsa a farkon dare yake yi, shi al'adarsa kenan. In Allah ya tashe shi ƙarshen dare sai ya raka a biyu biyu. Haka zalika Abu Huraira. Bal Aisha radiyallahu anha tana cewa wanda yake yin wuturi ɗaya sannan ya kawo shafa'i da shafa'i sannan ya sake yin wani wuturin, yace wannan wasa yake da wuturi. Duk Ibn Nasr al-Marwazi ya kawo su. Saboda haka da Allah wannan matsalar ya kamata a ce mun gama ta. Amma waɗansu saboda suna jin fatoyi masu cin karo da juna, dole ne ka samu saɓani wajen fahimtar malamai, dole ne ka samu saɓani. Ba don haka aka samu mazhabobi ba, aka samu Malik kuma almajiransa a Shafi'i almajiransa ya saba masa har ya kafa tasa mazhaba. In Shafi'i ya kawo magana sai a ce ga abin da Maliku ya faɗa, sai ka ji ba a san abin da Malik ballantar. To wannan dole ne a samu wannan saɓani wajen hukunce-hukunce. Abin da yake ga wanda yake bai sani ba shine ka tambayi, in kana da iko ka san hujjojin malaman, ka auna ka ga wacce ce tafi ƙarfin hujja. In kana da yar basira ta ilimi inda zaka iya tarjihi ka san hujjar da tafi ƙarfi. In baka da wannan, wanne ne kake ganin ya fi fahimta ya fi sani a wajenka? Wanda kake ganin ya fi fahimta ya fi sani a wajenka, shikenan sai ka bi shi. Kamar yadda Imam Shafi'i ya ce na sanya Maliku hujja tsakanina da Allah, saboda aminta yayi da iliminsa. Bayan kuma gashi ya riski almajiran Abu Hanifa irin Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani, ya riske shi, amma ya zaɓi Malik saboda ganin kan cewa iliminsa da saninsa ga sunna da kiyayewarsa ga sunna ta fita almajiran Abu Hanifa. To da haka kai ma sai ka koma wanda kake gani daga ciki, in ka samu cewa malamai na wannan zamani irin almajirai irinmu sun yi saɓani a cikin al'amura, wanda kake ganin kafi aminta da maganarsa sai ka ɗauka, wanda kake ganin kafi aminta da fatawarsa, kafi aminta da wato saninsa, shikenan sai ka ɗauka. Tunda kai abin da yake wajibi a kanka shine abin da Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma abota ilimi in kun kasance ba ku da sani. To kai abin da Allah ya ɗauke, kai abin da Allah ya ɗora maka. Kuma idan ka bi maganar ɗaya daga cikin malaman Daga baya ya bayyana gare ka cewa wannan maganar tasa ba ta da ƙarfi, ɗaya maganar ta fi ƙarfi, ba ka da wato ba za a nemi a ce wancan abin da kai ba daidai ba ne. Ba za a ce, Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allahu li yudilla imanakum, ba Allah ba zai batar da imaninku ba. Sallar da kuka yi kuna kallon Baitul Maqdis da umarnin Allah tana nan, ba za a ce sai kun rama ta ba. Saboda haka ibadar da kai da fatawar malamin da ya yi maka ta farko, daga baya ya bayyana gare ka kan cewa wannan fatawar mai rauni ce, ka dawo wata sabuwar fatawar, waccan ibadar da kai akan fatawar farko ba za a ce ka rama ta ba, dan ka bauta ma Allah yadda Allah ya ce ka bauta masa ta hanyar tambaya, kuma ka yi tambaya ka yi aiki da tambayar ka. Dan haka da Allah jama'a su daina damuwa akan cewa wani malami ya faɗi wata magana, wani malami ya faɗi wata magana daban. Ai dole malamai su saba, dole fahimta ta zamanto daban. Kuma wannan bai nuna kan cewar wato za a yi kungiyanci ba, a ce a mu almajiran malam wane ne, abinda malam wane ya faɗa shi za mu bi, duk wanda ya saba mana ya fita daga sunna. Kaji an so mu jifa da bid'a da makamancin wannan akan wannan zalunci ne da jahilci. Allah ya kiyashe mu. Amin. Na'am. Na'am. Muktasar qiyamil layl wa qiyam Ramadan wa salatil witr li Muhammad ibn Nasr al-Marwazi. Wanda ba su da za ku same shi a internet, in ka shiga waqfiya za ku yi downloading ɗinsa, kuma yana cikin Shamila, masu encyclopedia a masu a Shamila, yana cikin Shamila, sai ku karanta shi a cikin Kitabul Witr nasa. Ya kulla babuka da yawa akan wannan matsalar, ya kawo riwayoyi daga sahabbai da tabi'ai akan wannan matsalar, abinda zai warkar da kai in ka karanta ka ji ilimi wanda za ka waraka, duk ka bar abinda mutane ake ta yi na hayaniya da har ka ga ana nema a rinka yin zalunci a ce waɗansu 'yan bida'a ne, waɗansu ba 'yan bida'a ba ne da makamancin wannan. Na'am. Na'am.
Dan haka bai halatta mutum ana yin asham ba, in an zo shafa'i da wuturi ya fita.
A'a, karka ce bai halatta ba. Ana shafa'i da wuturi, wanda yake so ya fita, ba za ka ce bai halatta ba, ya halatta ya fita, amma ya rasa lada, ya rasa falala, da gara ma ya zauna a gida ya yi sallarsa. Eh, wai abin da yake gani kenan, wai yana gani dan ya fita daga cikin wannan rikicin, tunda zai yi sallolin da daddare, bari ya bari sai ya wucirin da daddare, sai ya ki shiga wucirin tare da liman. Waɗansu haka suke yi. To ni ba za ka ce bai halatta ba, tunda ai shi ya kawo kansa, sunna ce ba farilla ba. Saboda haka tunda shi ya kawo kansa zai iya fitar da kansa, bai shiga kurkukun liman ba, amma bai samu falalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a hadisin Abi Dharr ba. Mun sha nana ta wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla man qama ma'al imami hatta yansarif kutibat lahu qiyamu layla. Wanda ya tsaya tare da liman har aka gama sallar, har ya gama sallar shi liman, za a rubuta masa ya kwana yana sallah. To shine falalar ka bar gidanka ka zo kai sallah a cikin masallaci. Dan na farko dai ka tsayar da alama daga cikin alamomin addini, na biyu kuma ka samu qiyamu laila. Amma in ka zauna a gida kai sallah kai kai kadai, kai sallah kai kai kadai, amma ba ka samu qiyamu laila ba, ko baka raya sha'ira daga cikin sha'airul Islam ba. Sai dai kuma wannan sallar taka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar da kai a cikin gida tafi sallar da kai a waje, illa sallar farilla. To kaga akwai wannan falalar. To amma jam'i a tsakanin wannan shine abin da Imam Ahmad ya ce, mutum da duk yake a idan mutane za su rinka zama suna sallah a gida, wanda zai kai a tozarta masallatai a daina wannan sallar, alama daga cikin alamomin addinin musulunci ya zamanto an kau da ita, to mutane su zo masallaci su sallah shi yafi. In kuma a koma ya zo ko bai zo ba, wannan ba zai tasiri ba. To saboda ganin samun ikhlasi da kuma shi kansa mutum ya horar da kansa akan sallar daren yayi a gida, sai ya zamanto tafi a hakkinsa. Wannan na eh zai sallar isha ya tafi. Na'am. Eh to gaskiya tunda dai ba zai samu qiyamu laila ba, sai dai ya samu ladan rayar da sha'ira. Da ya zauna a gida ya fi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa salatul mar'i fi baitihi afdalu min salatihi fil masjid illa al maktuba. Sallar mutum a gidansa ta fi sallar mutum a cikin masallaci in ba sallar farilla ba.
Saboda haka ladan da zai samu don tafi kusa da ikhlasi. To amma abin da ya sa ɗin ya zo ya a masallacin tafi saboda wannan ma'anar hadisin Abi Dharr, samun qiyamu laila da kuma samun rayar da sha'ira daga cikin sha'airul Islam, daga cikin alamomin addini. Ai kaga shi yasa sai Imam Malik a gida suke sallar tarawih, a gida suke sallah, ba sa fitowa su sallar tarawih a cikin jami'i. Amma sai Imam Ahmad su da su ake yi, saboda wannan ma'ana da ya faɗa. Dan za a ce idan a ce kamar Imam Ahmad baya zuwa sallar tarawih, kowa sai ya ce shi ma zai zauna a gida yayi. To idan irin wannan za ta sa a tozarta masallatai, to a zo masallacin a yi shine ya fi alkhairi. Wato ku lura yadda malamai suke tunani. In kun ji fatoyin malamai, ku rinka duba ku ga yadda suke auna maqasidu shari'a, manufar shari'a. Sun fahimci sirrin hikimomi da ke cikin umarnin Allah da na manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ba da son zuciya suka rinka maganganun da suka yi magana ba. Allah kai mana gamon katar. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Allah ya ce wa yawma yunadihim, ka ambata ya Rasulullah, wannan khitabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ambata musu, ka ambata yawma yunadihim, ranar da Allah zai kira, ranar da zai kira su. Ba a faɗi wanda zai kiran ba, saboda an san a wannan rana babu mai kiran in ba Allah ba. In ma mubasharatan shi ya faɗa yadda hidabi da za su ji, ko kuma da wasiƙar mala'iku. Fa yaqulu, sai ya ce aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, ina ababan tarayyan nawa wanda kuka kasance kuna riyawa, wato ina waɗanda kuke riyawa cewa su shuraka'u ne, abokan tarayya ne a gare ni. Wato ranar alkiyama Allah zai kira su, zai kira duk waɗanda suka yi shirka da wannan kitabin, in ma da wasiƙar mala'iku wa in ma mubasharatan Allah zai kira shuraka. Wannan abu ne wanda zai faru ranar alkiyama tabbas. Shi yasa sai Allah ya ce qala alladhina haqqa alaihimul qawl, waɗanda zancen Allah na tabbatar azaba a kansu waɗanda zancen Allah na tabbatar azaba a kansu ta tabbata, sai suka ce, wato har ma sun faɗa, saboda tabbas abin sai ya faru. Allah yana hikayar abin da za su faɗa da sigar mazi, suka ce sun faɗa, domin wannan abin da zai zo a cikin ilimin Allah tamkar ya riga ya zo ne. Mu ne muke ganin sa da nisa, amma shi Allah kusa kusa yake ganin sa. Shi yasa idan Allah zai bada labarin sa, sai ya bada labarin sa akan cewa har ma an yi an gama, ana bada labarin ne. Waɗanda kalmar Allah ta azaba ta tabbata a kansu, mecece wannan kalmar? Cewa za su dawwama a cikin wuta. Su ne jagororin bata, limaman bata, waɗanda Allah ya ambace su a farkon surar, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, mun sanya su limamai da suke kira zuwa ga wuta. To waɗannan suka ce rabbana, suka kira, suka ce ya Ubangijinmu. Kaji yanzu sun koma suna kiransa da rabbana domin suna neman a ji tausayinsu. Suka kira shi ma da sigar rabbana, ba da Allahumma ba, da sigar rabbana wadda take nuna rahama, tunda ar-rabbu shine wanda yake kula da wanda yake ya halicce shi, wanda yake halittarsa, yana kula da halittarsa. Suka ce ya Ubangijinmu, ha'ula alladhina agwayna, waɗannan su ne waɗanda muka batar da su, waɗannan su ne waɗanda muka batar, wato suka nuna mabiyansu, wato waɗanda suka kira su akan shirka suka bi su. Aghwaynahu, mun batar da su, kama gawaina, kamar yadda mu muka bata. Wato ba mu tilasta musu akan bata ba, batar da su muke saboda mu ma mun bace.
Tabarra'na ilaik, mu muna neman kuɓuta ya zuwa gare ka, wato daga abin da suka zaɓan ma kansu na kafirci a saboda san rai da suka yi, to mu mun kuɓuta daga gare su. Ma kanu iyana ya'budu, ba su kasance mu suka, wato ba su kasance mu suke bautawa ba. Wato sun nemi tausayawa kan Allah ya tausaya musu, cewa mu fa abin da muka yi kawai mun batar da su ne, ba wai tilasta su muka yi akan batan ba, saboda mu ma batattu ne, mun gaji bata, saboda haka muka nuna musu abin da muka sani, amma ba mu suke bauta ma. Saboda sun ga haɗarin abin da yake faruwa na waɗanda suka aka bauta musu ba Allah ba. Allah ta'ala ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Da ku da wanda kuka bauta ma ba Allah ba, kirakiran wuta ne. To sai suka ce bari su nemi kuɓuta a wajen Allah, cewa su fa ba a bauta musu ba, su abin da kawai suka yi sun ɗora mutane akan tafarkin bautar wani Allah ne, amma ba su aka bauta ma ba. Suna ganin wannan zai amfane su, wannan zai sauƙaƙe musu azaba. Ba san ku duk wanda ya kira ya zuwa ga ɓata, to yana da laifin ɓatansa da laifin duk wanda ya ɓata akan nasa ɓata. Yana da laifin ɓatansa da ya yi da kuma ɓatan wanda duk ya ɓatar da su. To da suka yi sun ce ma kanu iyana ya abudun, ba su kasance mu suke bauta ma ba. Wannan bara'ar da suka nema ranar a filin tashin alkiyama za su, kamar yadda Allah ta'ala ya ce istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'awul azab wa taqatta'at bihimul asbab. Yayin da waɗanda aka bi su suke barranta daga waɗanda suka bi, istabarra allazina tubi'u, yayin da waɗanda aka bi suke barranta daga waɗanda suka yi biyayya, wa ra'awul azab, suka ga azaba, wa taqatta'at bihimul asbab, dukkan sabubba da ke tsakaninsu, dukkan wata alaka ta yanke a tsakaninsu, kowa sai kansa yake nema. To ranar alkiyama ita ce ranar barranta. At-tabarru, wato at-tabarru shine wato ka nemi ka nisantar da alakanta, ka nisantar da kanka da alaka daga abin da kake barrantar daga gare shi. Wato suna nisantar da kansu daga shirkar da kuma mushrikan da suka yi shirkar. Gashi kuma fa su ne fa limaman su a nan duniya, amma suke barranta daga gare su. Wato celebrities ranar alkiyama haka za su barranta daga wanda suka bi su. Ina tanana ta celebrities nan saboda sharrin su, saboda sharrin Amerikanci. Idan Faransa tana kuka da Amerikanci, bayan kuma duk gabaki ɗaya akan tafarkin shaidanci suke, to ina kuma ga waɗanda suke kan tafarkin Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai dole wato su faɗakar da waɗanda suke ruɗuwa da sharrin Amerika. Ba su suka fara American Idol ɗin nan ba? Daga can fa aka ɗauko, aka kwafo, aka yi Nigerian Idol, aka yi Arabian Idol. Yanzu ma na Arabian Idol ɗin ma za a zo a yi, sai kuma su kasa ƙasashen Larabawar, kowace ƙasa ta yi nasu idol ɗin. Duk domin me? Domin a fitar da mutane wanda za su zamanto a immatan yad'una ila nar, jagorori da suke kira zuwa ga wutar jahannama. To Allah ta'ala ya ce wa qila du'u shuraka'akum. Mun karanta? Wa qila du'u shuraka'akum, aka ce ku kirawo abokan ababan tarayyar da kuke tara su da su, kuke yin tarayya da su da Allah. An kira su shuraka'akum, wato ababan abokan tarayya da kuka jingina shi zuwa ga Allah, aka ce ku kirawo su. Wannan ba a faɗi wanda ya faɗa ba, saboda an san a wannan rana babu mai faɗa, babu mai magana, la ya takalla, wato babu mai magana illa bi iznihi, babu mai magana sai da izinin Allah. To an san mai kiran shine Allah, in ma yayi kira da kowa zai ji, wa in ma da wasitar mala'iku da za su kira da umarnin Allah. Fada'auhum, sai suka kira su, wato suka kira su, falam yastajibu lahum, ba su amsa musu a kiransu da suka yi ba, saboda ba za su iya amsawa ba, ba za su iya ba da taimako ba, wanda yake shine hakikatan, kamar yadda a duniya ba su ba, bal shaidan ne yake sanya musu wahami akan cewa sun yi. To a lahira hakikatan za a gani ba za su iya ba. A nan duniyar ba su ba, shaidan ne yake sawwala ma mutane kan cewa gumaka suna amfani.
Cewa ɗan galadima ko wani aljani yana yin wani abu. Haka shaiɗan yake sawwala wa mutane, amma hakikatan shi ya sani kan cewa shi ba shi ne yayi ba. To ba zai bayyana ba sai a farfajiyar tashin alkiyama. Kuma a lokacin da za su kira shi ɗin, za su kira abokan tarayyar da suka yi ga Allah, ya zamanto ba su amsa musu ba, wara awul azab, kuma suka ga azaba. A lokacin da suke buƙatar taimakon nasu, suke buƙatar su amsa musu, wato sun ga azaba, sun yi yaƙini kan cewa azabar za su shiga. A lokacin ne za a ce su kirawo su, kuma su kira su ba za su amsa musu ba. Law annahum kanu yahtadun, ina ma da ake sun kasance shiryayyu ne. Wato za su yi nadama, nadamar da za ta ce ina ma da sun kasance shiryayyu ne. Walau tara idh wuqifu ala an-nar, walau tara idh wuqifu ala rabbihim, qala alaysa hadha bil haqq, qalu bala wa rabbina, qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. Ina ma da zaka gansu, Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da za a tsayar da su a gaban wutar jahannama, su ce ya kai tanmu, ina ma da za a maida mu wata rayuwar, ba za mu karyata da ayoyin Ubangijinmu ba, kuma mu kasance cikin mu'mini. Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, abin da da aka ɓoye musu a gabani shine yanzu ya bayyana a gare su. Walau ruddu la'adu limanuhu an, da za a mai da su duniya su sake wata rayuwar, da sai sun koma zuwa abin da aka hane su gabarinsa. Wa innahum lakazibun, kuma su wallahi makaryata ne. Ai ƙarya ce, saboda kasancewar su makaryata ce yasa suka kasa gaskata annabawan Allah, saboda ƙarya ita suke so. To nan ma haka Allah ya ce law annahum kanu yahtadun, ina ma da za su kasance sun kasance shiryayyu a duniya, da sun kasance shiryayyu a duniya, to da ba za su ga azabar ba, kuma ba za a zo a titsiye su ba a ce ku kira wanda kuke bauta ma ba, ku kira waɗanda kuke tarayya da su ba Allah ba. Ku duba ku gani a can Allah ta'ala ya ce fa yaqulu aina shuraka'i, ina ababan tarayya ta. Nan kuma sai ya ce aina ud'u shuraka'akum, ku kirawo wato abokan tarayyan naku, domin su suka wato a cikin su ne suka kirkire su, suka ce wato su ma a wato su shuraka'u ne ga Allah, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Ba ma ganin abokan wato masu ceton naku wanda kuke riyawa akan cewa su a cikinku abokan tarayya ne ga Allah. Saboda haka sun zamanto abokan tarayyan naku, ku kuka sanya su suka zamanto abokan tarayya, wa illa Allah ba shi da abokin tarayya. To sai Allah ta'ala ya ce
يوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ وهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Allah ya ce wa yawma yunadihim, kuma ka ambata a ranar da zai kira su, wato ranar da Allah zai kira mutane duk waɗanda duk talikai. Fa yaqulu, sai ya ce ma za ajabtumul mursalin, da me kuka amsa ma manzanni, wato menene jawabin ku ga manzanni da suka zo muku. Fa amiyat alaihimul anba, sai amsoshi wato jawabi, dukkan wani jawabi ya makance a gare su, wato ya ɓace musu, sai su rasa abin da za su ce a yawma idin, a wannan rana. Fahum la yatasaalun, dan haka su a wannan rana ba za su rinka tambayar juna ba da cewa dan Allah ba, wato ba za su tambayar magiya ba, na haɗa ka da Allah, kai fa muna tare da kai, na haɗa ka da zumunci, na haɗa ka da kaza, gaya mun me zan gaya ma Allah, ba za su iya faɗa ba. Waɗannan tambayoyi guda biyu su ne fa abin da za a yi su ranar alkiyama.
Waɗannan tambayoyi su za a yi su. Tauhidi, man rabbuka, man nabiyuka, wane ne ubangijinka, wane ne annabinka? Tambayar da za a yi a cikin kabari ita ce in an tashi ranar alkiyama za a fara yin ta. Ita ce in an tashi ranar alkiyama za a fara yin ta. Saboda haka duk abin da kake yi, ka san abin da yake gabanka. Ga abin da za ka yi tanadin wannan tambaya, ita ce tambayar da za a yi maka a kabari. Waye ubangijinka? Ba tambaya ce wadda za ka haddace ba, tambaya ce ta hali wanda arkan ruhinka, abin da ranka ya kasance a kai, da shi za ka ba da amsa. Idan ranka ya kasance a cikin tauhidi, to za ka ce ubangijinka shine Allah. In ranka ya kasance a cikin imani, za ka ce in an tambaye ka me kake faɗa akan wannan ba wannan mutumin da aka aiko muku, za ka ce shi annabin Allah ne, manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da girma yake, shine mabuɗin tsira ko halaka. Ba za a tambaye ka akan wani ba, ba za a tambaye ka akan wani shehi ba, ba za a tambaye ka akan wata mazhaba ba, ba za a tambaye ka akan wani a wata ƙungiya ba, ba za a tambaye ka akan wata jam'iyya ba, ba za a tambaye ka akan wata ƙabila taka ko ƙasa ko makamancin wannan ba. Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a tambaye ka. Me ka amsa ma manzanni? Ma za ajabtumul mursalin. Bayan tambaya akan tauhidi, sai kuma akan gaskata manzan Allah, manzannin Allah. To saboda duk wanda bai imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba da manzannin da aka turo masa, to fa amyat alaihimul anba. Al anba wato labarurruka masu muhimmanci. Abinda ake nufi da labarurruka masu muhimmanci shine labarin da zai tsirar da kai, shine jawabi ga wannan kasaitacciyar tambayar. To sai ya makance a gare su, ya buya su rasa abin da za su ci, saboda sun ga ido ya raina fata. Sun tabbatar, musamman yanzu waɗanda sun ga, suna gani dukkan alamun gaskiya ta tabbata akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Al-Harith ibn Nawfal ibn Uthman ibn Nawfal yake faɗa, ya ce mun san abin da kake faɗa gaskiya ne, ba ma ƙaryata, ba mu taɓa sanin ka da ƙarya ba, sai dai idan muka bi ka me zai faru gare mu? Za a fitar da mu daga garinmu, za a ƙwace mana mulki, za a mayar da mu bayi. Ko kuma kamar yadda Abu Jahal ya ce, mu ba ma ƙaryata ka, amma abin da ka zo da shi ne muke ƙaryata shi, saboda mun kasance mu da ku Bani Abdul Muttalib muna gasa, sai da muka yi kunnen doki da ku, sai kuka fito kuka ce akwai annabi a tsakaninmu, yaushe za mu cin muku? Wallahi ba za mu gaskata ku. Kaga hasada ce. To wanda ya hasada da wanda ya jahilci da wanda ya take gaskiya saboda tsoron abin duniya, ya fifita wannan duniyar akan lahira mai ɗorewa mai dawwama, to wannan shine zai rasa abin da zai yi a cikin duk fa wannan fa za a yi wannan ne fa wara'ul azab, ana ganin azaba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu ɗayan ku face sai yayi magana da ubangijinsa, babu mai fassara tsakaninsa da shi, babu mai tafinta tsakaninsa da shi. Zai duba gabansa ba zai ga komai ba, sai zai duba wato damansa ba zai ga komai ba sai aikinsa, ya duba hagunsa ba zai ga komai ba sai aikinsa, ya duba gabansa ba zai ga komai ba sai wutar jahannam. A cikin wannan hali zai amsa tambayoyin da Allah zai masa. Shi yasa nan Allah ya ce wara awul azab, sun ga azaba. To yayin da mutum ya ga wannan azabar, yanzu ka duba ka gani a mafarki mutum zai ga, idan mutum Allah ya nuna masa wutar jahannama a mafarki, zai shiga taitayinsa. Abdullahi bin Umar ya yi mafarki an zo da shi za a jefa shi cikin wutar jahannam, sai ya ji kawai an kama shi an ce lantura, kada ka razana, kada ka ji tsoro. Ya ga wannan, ya gaya ma ‘yar uwarsa Hafsa, ta gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan uwanki Abdullahi rajulun salih, mutum ne salihi, fala ya da'a law kana yaqumu al-layl, ina ma yana tsayuwar dare. Tun da ya ji wannan bai bar qiyamul layl ba har ya mutu.
Bai bar ƙiyamun laili ba sai har ya mutu. To duk wanda Allah ya nuna masa, ya sa ruhinsa ya gani irin waɗannan abubuwan, in Allah ya so shi da rahama, to shikenan ya miƙe a nan duniya. To amma kuma ba sai ka yi wannan ba, saboda Allah ya baka dalilai. Abin nan da littafin nan da muke karantawa, alƙur'anin nan da rayuwar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke ta nanatawa, hasken ya isa ya sanya mu, ko Allah bai nuna mana wani abu a mafarki mun gani ba na abin da ya danganci tashin alkiyama, ya isa a ce hankalinmu ya nuna mana, a ce mun wa'astu, mun tsaya mun bi gaskiya. To Allah Maɗaukakin sarki da ya faɗi wannan hali da za a yi, sai kuma ya ce fa amma man taba. To amma wanda ya tuba, wato ya tuba daga shirka, ya tuba daga rashin gaskata manzo, ya zo ya gaskata shi, wa amana, kuma ya yi imani da abin da ya wajaba ya yi imani da shi, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki nagari, wato bayan imani, na daga ayyukan farillai da sauransu, da barin haramu da barin su makruhi da sauransu, fa'asa, to wannan ana ƙauna an yakuna minal muflihin, ya kasance cikin marabauta, cikin masu rabauta, wato masu tsira na masu cimma, masu tsira bisa alƙawarin Allah. To ka gani, duk da wannan narko da Allah Maɗaukakin sarki yayi, Allah Maɗaukakin sarki bai toshe ƙofar tuba ba, ya ba da dama, ya ba da dama. Ba a ce wannan shikenan, duk da Allah yana hikayar abin da zai samu gare su ranar alkiyama. To ana faɗa, ai ranar alkiyama ba ta zo ba. To akwai dama. Damar shine duk wanda ya tuba ya daina, dan Allah at-tawwab ne, mai yawan karɓan tuba ne, kuma yana so in an yi laifi a tuba a koma zuwa gare shi. Bal in ma ba a tuban, sai ya kawo waɗanda su za su yi laifin su tuban, saboda yana son tuba. Ya ce wanda duk ya tuba ya imani ya aikata nagari, wanda ya nuna kan cewa tuba da imani ba zai wadatu ba, ba zai nuna na gaskiya ba, sai mutum ya yi aiki nagari kyakkyawa. To wannan ana ƙauna. Nan an ce fa'asa, ana ƙauna. To ana cewa ƙauna a janibin Allah tabbas ce. To wani ya daga cikin husnul zanni billah, kyautata zato ga Allah. To amma saboda ba a so a yi ma Allah yanke, ba a so a yi ma Allah wato gaba gadi, shine sai aka ce fa'asa, ana ƙauna, saboda ladabi tare da Allah jalla wa'ala, saboda kowa yana cikin mashi'ar Allah ne, kowa yana cikin mashi'ar Allah ne. Kar kai takama da cewa ka tuba da imaninka da kyakkyawan aikinka, ka ce za ka bugi ƙirji a gaban Allah, sai dai ka yi ƙauna. To amma a janibin Allah shi idan ya yi, to alƙawarinsa baya saba alƙawarinsa. To sai Allah ta'ala ya ce,
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
To Allah ta'ala ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka yana halittar abin da ya so kuma yayi zaɓi, kuma yana yin zaɓi, wato yana zaɓin abin da ya so. Ubangijinka yana halittar abin da ya so kuma yana zaɓar abin da ya so a cikin halittar tasa. Ma kana lahumul khiyara, zaɓi baya kasancewa a gare su. Subhanallahi wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah, kuma Allah ya ɗaukaka amma yushrikun, gabarin abin da suke yin shirka da shi. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linu, kuma Ubangijinka yana sanin abin da kirazansu suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, da abin da kuma suke bayyana shi da harsunansu. Wa huwa Allah, to ubangijin nan naka shine Allah, la ilaha illahu, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, dukkan yabo ya tabbata a gare shi, fil ula, a ta farkon ita ce duniya, wal akhirah, da kuma a lahira.
Walahul hukum, kuma hukunci nasa ne, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za a mai da ku, ko kun so ko kun ki. Tilas. Allah madaukakin sarki yayi kansa kirari a nan domin mutum mu san cewa hukunci nasa ne, abin da ya hukunta shi ne, kuma domin wannan ta zamanto cewar mun zamanto masu fawwalawa ga hikimar Allah, cewa shi ne ya sani, mu ba mu sani ba, shi ne yake da iko, ba mu da iko. Ya ce Ubangijinka, don ya nuna cewar shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin waɗanda Allah ya zaɓa. Sai ya ce wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka yana halittar abin da ya so kuma yana zaɓar abin da ya so, saboda haka kana cikin waɗanda ya zaɓa. Kuma an ce wannan ayar ta sauka ne raddi ga su Walid ibn al-Mughira masu cewa laula nuzila hadha al-Qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn azim. Me yasa ba a saukar da wannan alqur'anin ba ga wani mutum daga cikin alƙaryatu guda biyu, wani mutum mai girma daga cikin alƙaryatu guda biyu, wato suna nufin Al-Walid ibn al-Mughira daga Makka da kuma Urwata bin Mas'ud al-Thaqafi na Ta'if. Dukkan su manyan mutane ne da ake ji da su, ga sanin waƙa, ga dukiya, ga 'ya'ya. Shine zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida. Shine Walid ibn al-Mughira, duk shine fa wanda Allah ya masa wannan. To shine wai suke cewa da ma alqur'anin irin Walid ibn al-Mughira aka saukan ma, ko irin Urwata bin Mas'ud al-Thaqafi, sai mu bi shi, saboda mun san ana ganin sa an san wannan Allah ya raba ya bashi. To shine suke cewa sai Allah ya yi musu raddi, ya ce to ai Ubangijinka shine yake halitta kuma shine yake zaba. Ma kana lahumul khiyar, zaɓin ba nasu ba ne. Akwai zaɓi a gare su? Ina. Shi yasa ma ayar da za ta biyo baya za ta nuna ba su da zaɓi. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya. In Allah ya sanya muku dare tutur har ranar alkiyama, wani ubangijin ne ba Allah ba da zai zo muku da haske? To ku ne kuke da zaɓi? Kuna da iko a cikin wannan? To shine Allah ya ce Ubangijinka shine yake halitta. To ita cewar Allah shine yake halitta, ka san yana daga cikin manya-manyan dalilai akan kaɗaituwar Allah da rububiyarsa. Saboda kullun kana ganin halittar Allah, kullun kana ganin halittar Allah. Yanzu ko masu hangowa da telescope, in kana bin labarukan da suke faɗa, kullun sai ka ji sun ce sun gano wata planet da ba a taɓa gani ba. Yanzu ba suna maganar nano planet ba, wai akwai a cikin inda rana take da 'yan taurarinta da suke kewaye tare da ita, akwai waɗansu taurarin kamar rana, kowace akwai duniyoyi irin waɗannan duniyoyin namu tili tare da su, wai sai yanzu ake gano su. Waɗansu za a ce ai ba a san suna nan ba, kamar sabuwar halitta ce, gashi nan Allah ya halicce ta. Kuma kana gani yadda Allah yake halitta, yanzu girgije sama ga ta nan babu komai, sai ga kawai Allah ya halicci girgije ya kawo shi. Tsirrai kana ganin ƙasa, ba wanda ya je shuka tsirran ciyayi da sauransu ba, ana yin ruwa sai ga Allah ya fitar da halittarsa. Saboda haka kana gani ga halittar Allah nan, kuma su ne waɗanda kake gani ɗin da Allah yake cewa hadha khalqullahi fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Wannan ce halittar Allah, nuna min abin da waɗanda suke ba shi ba suka halitta. To Ubangijinka yana halitta kuma shi yake yin zaɓi. Yana zaɓi a cikin annabawa, yana zaɓi a cikin halitta, a cikin mutane ya zaɓi annabawa, ya zaɓi manzanni. A cikin mala'iku ya zaɓi waɗansu, ya zaɓi Jibril, ya zaɓi Mika'il, ya zaɓi Israfil, ya zaɓi Hamalatul Arsh wanda ya ambace su. A sauran kuma akwai kuma sauran mala'iku wanda ga sunan tili, babu wani bigire a cikin sama face akwai, babu bigiren ɗani guda ɗaya face akwai mala'ika mai ruku'u ko mai sujada ko mai tsayuwa. Tili halittar Allah. Me mene mu? Me akai akai mu? Me akai akai mu? Ina duniya, ina muke? Ga halitta nan na Allah. To a cikin waɗannan mala'iku tili Allah ya zaɓi daga ciki. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen mala'iku, yana zaɓen wato jakadu daga cikin mala'iku da kuma daga cikin mutane. Haka daga cikin wurare Allah ya zaɓa, Allah ya zaɓi Makka. Duk inda ka so ka sanya gari kamar Makka ba za ka iya ba. Abraha ba haka yayi ba, ya ce zai je ya rushe Ka'aba saboda yayi gari irin nasa.
Ya yi masallaci da za a rinka zuwa ta zamanto kamar Makka, ba wanda yake zuwa. Sai ce me maganin wannan? Ya je ya rusa Ka'aba. In ya rusa Ka'aba, dole za a zo masallacin, dole za a zo garinsa, shi ma ya tasa Makka. Wai sai wata Makka in ba Allah ba? Gashi ya zaɓe ta, kuma har Allah ya naɗa ƙasarsa Makka. Makka ce. Duk in yanzu da aka yi corona muka daina zuwa Makka, duk ba hankalinmu ya tashi ba? To mu je wani dutsen mana, ko kuma mu je wani garin mu ce maimakon Makka. Ina? Allah ya riga ya zaɓa, ya zaɓi Madina, ya zaɓi Baitul Maqdis, ya zaɓi masallatai, ya zaɓi lokuta. Ga wannan lokacin na Ramadan, ya zaɓe shi, ya fifita shi. Dole in Ramadan ya zo haka za mu ji mu hana kanmu bacci, mu hana kanmu hutu, saboda muna kwaɗayi cewa wannan lokacin, ɗan waɗannan kwanakin su ne fa, a nan fa ake sha'anin. Muna ƙoƙari duk mu zaɓa. Ba wannan ya sanya, shi ne ya zaɓa, kuma zaɓinsa dole haka ɗin ne. Waya ma kana lahumul khiyar. In haka ne mu canza mana, mu ce mu duk mu zo mu meeting, mu ce kamar yadda ake da Ramadan, mu sanya wani watan shi ma da zai zama to kamar Ramadan, kowa yayi. Ina? Ma kana lahumul khiyara, zaɓi baya kasancewa a gare su. Subhanallahi wa subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Sai Allah ya yabi kansa, ya ce to tsarki ya tabbata ga Allah, kuma ya ɗaukaka ga barin abin da suke tarayya da shi. Wato in ba su ga wannan girma na Allah ba, to shi Allah ya tsarkake kansa da kansa. Shi yasa tasbihi yake daga cikin manya-manyan ibadu. Mafi soyuwar kalma a wajen Allah shine kace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ita ce ibadar da shi kansa Allah ya yi ma kansa. Muna tsarkake shi muke yi, to shi kansa ya tsarkake kansa, kuma ya sanya mala'ikunsa ya aka sifanta su da kan cewa yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi dare da rana ba sa yankewa. Numfashi a wajen mala'iku, tasbihi a wajen mala'iku kamar numfashi ne a wajen mu, kamar yadda muke shaka muke facewa, to zuwa ka suke tasbihi, shine numfashin su, la yafturun. Duk wanda ya yanke daga numfashi ba shikenan ba, ya zama to mushe, sai kabari. To su ma la yafturun, ba sa fatara, ba sa yankewa. Ce wai bari su dan huta su daina tasbihi, kamar ka ce ne bari ka huta ka daina numfashi, a kai ka kabari kenan. To sannan Allah ta'ala ya ce wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum. To kamar yanda kuma yake da ya kadaita a wajen halitta da zaɓi, to haka nan kuma ya kadaita da sanin halitta. Ubangijinka ya san abin da kirazansu suke ɓoyewa na kafirci da hasada a gare ka, kuma ya san abin da suke bayyanawa. Saboda haka in sun faɗa yana ji. Kaga a cikin wannan akwai narko. Na haka ka faɗa alheri, kuma ka nuna ka ɓoye alheri a ranka, don ya san abin da ranka ya ɓoye. Ya san abin da ranka ya ɓoye. Ka shirya bari Ramadan ɗin nan ya zo ya wuce, za a yi ƙara'i. Ko akwai waɗanda shaiɗan yake musu wannan fitsara, ya ce to yanzu zai kayi ƙoƙari da sallah da sauransu, to bari a gama Ramadan a zo a yi ƙara'in duk abin da ya wuce. Kana faɗan wannan a zuciyarka, Allah ya sani. To ka duba ka gani ya Allah zai maka mu'amala. Ba ka tsammanin wannan tunanin zai haramta maka Lailatul Qadr, zai haramta maka albarkar Ramadan ɗin? To domin ya san abin da ƙirjinka yake ɓoyewa, kuma ya san abin da kake bayyanawa. To sannan sai ya ce shi ne Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. A cikin wannan akwai tabbatar da tauhidi da kan cewa babu wanda yake cancantar ibada sai shi, saboda haka raddi ga shirka da mushrikai. Kuma ya ce yabo ya tabbata a ga dukkan yabo, alhamd nan al istighraq, dukkan yabo ya tabbata gare shi. Fil ula wal akhirah, a farko da kuma a ƙarshe. A duniya dukkan yabo ya tabbata ga Allah. In aka tsaya ana ƙirga maka sifofin, wato shi yabo ana yaban Allah saboda sifofin kamala, saboda ni'imominsa. Sifofin kamalarsa sun isa, saboda dukkan halitta da ka gani, dukkan wata halitta da ka gani, wato yabo ce ga Allah. Zai abin da yake wajabta kai ba Allah ne. Shi yasa sai ka ga waɗanda ba su yarda da Allah ba, sai ka ji in sun kawo abubuwa na halittar Allah, sai su ce nature is marvelous, wato wai ɗabi'a a barƙayatarwa. Wai ba za su ce lahul hamdu ɗin ba ne, amma lisanul hal, halinsu abin da yake faɗa kenan, sai dai kafircinsu ya karyata, ba za su fito su faɗa ba. To in ba su faɗa ba, Allah ya riga ya faɗa, ya ce lahul hamdu fil ula wal akhirah. A lahira ma Shine a tabbata yabo ya tabbata a gare shi. Allah ya ce wa taral mala'ikata hafina min hawlil arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. An gama. Bayan 'yan aljanna sun tafi aljanna, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumara. To bayan duk an yi wannan, sai ka ga mala'iku suna kewaye da al'arshi. An yi hukunci tsakaninsu da gaskiya. Allah ya yi halitta, duniya ta zo an yi ta ta ƙare. Masu shaidanci sun yi shaidanci, masu salihanci sun yi, Allah kuma ya yi hukunci. Sai kuma aka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai, an gama. To shine lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukm, kuma hukunci nasa ne, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za a mayar. Wannan Allah ya faɗe shi a bisa haƙiƙa, amma a ciki ana tunatar da mu ne kan cewa wa'azi ne, to gare shi fa za a mayar da ku. Kuma ka san in ka mutu sai inda aka kai ka, sai inda aka kai ka, ba ka da zaɓin in ka mutu ka ce ga inda za ka tafi. Yau inda da zaɓi sai mutum ya ce in ya mutu ya dawo a matsayin zaki, ya ta fitinar namun dawa, a dawo da shi ya zamanto zaki, kamar masu yan transmigration of souls waɗanda suke yi aƙidar 'yan Hindus. Amma baka da zaɓi, sai inda aka kai ka. To in ka mutu Allah ya ce wa ilaihi turja'un, gare shi za ku koma. Allah ka sa haɗuwar mu da kai ta zamanto haɗuwar gaskiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعل ذلك علينا ملتبسا فنضل، واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.